Alamomi guda bakwai da za ka gane mace ta fara lesbian. Kar ku manta, ni ce taku Shamsiya Isa, wanda aka fi sani da Shama. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku yi mana liking, sannan kuma har ku haɗa da comments. Daga comments ne muke gane kuna jin daɗin shirye-shiryenmu ko kuwa menene, ko kuma kuna son a muku maudu'i akan abu kaza wanda ba mu yi ba. Abu na farko da za ku gane mace tana lesbian shine first, wanda ake sa ran idan an ga mace tana yin wannan abubuwan, to 'yar lesbian ce. Na farko, za ka ga mace ta sa chain a ƙafanta, wato tsarkan ƙafa da zobe na ƙafa, da ta yi huje-huje hanci ne da nan da su harshe da sauransu. To wannan shine na farko wanda ana ganin ki, kafin a ga a san wani abu daga halayyarki, za a gane cewa wannan 'yan lesbian ne. Duk da kwalliya ce na 'ya mace, amma sun riga sun ƙwace. Na ga mace tana son ta yi kwalliya, ta sa wa'innan abubuwan, amma sabida kallonta da za a dinga yi a matsayin 'yan lesbian, to za ka ga ba ta son ta yi. Kowa ya san sa zobe da tsarkan ƙafa da huje hanci da huje kunne duka na mata ne, because kwalliyan mata ne, amma 'yan lesbian sun riga sun ƙwace komai. Sai na biyu, akwai kiran mommy and daughter, wanda da an sani maybe idan mai sunan mamanka ce zaka kira ta mommy, ita ta kira ka daughter. To yanzu ba haka bane. Daga zaran kaga ana mommy and daughter, akwai matsala. Wannan ma ana zargin su. Na uku, zaka ga ƙawa da ƙawa ne sun shaƙu sosai, za su shiga ɗaki, za su zauna su kaɗai a ɗaki, ko da inda hali idan me zan ce, ya zan yi putting ɗin shi da Hausa, ko da ƙuda ne zai shiga ɗakin, ba za a so ya shiga ba, za a so a rufe. In yaro yana cikin ɗakin, za a kore shi, ba a son kowa ya shiga ɗakin. To wannan ma babban tambaya ne. Idan har ka ga mace da mace suna wannan wai aminintaka, za a shiga ɗaki a shafe awa 1, awa 2 ana ɗaki, ba a son kowa ya shiga ɗakin sai su kaɗai. Sometimes ma ko motsinsu ba ka ji. To wa'innan ma ana musu zargin 'yan lesbian. Sai na huɗu, daga zaran mace kun ga ta fara, daga ta ga mace za ta rungume ta, ta ce, "Kai, kin yi kyau." Wannan normal ne, an san mata suna da admiring, idan suka ga abu za su ce, "Kai, kin yi kyau," da sauransu. Amma duka wa'innan 'yan lesbian sun riga sun ƙwace. Daga zaran kaga ko kun ga mace ta fara, daga ta ga mace za ta taɓa ta, "Kai, kin yi kyau," za ta fara taɓa mata jiki. To wannan ana sa mata ran ta fara zama 'yan lesbian idan har da ba ta yi. Sannan kuma na biyar, idan har kuka ga mace a DP nta ta fara sa hoton kiss, hoton zobe, hoton ƙafa, zobe ma wannan is normal, amma sun fara ɗaukan shi 'yan lesbian. Za su fara sa DP n su mata ne kala-kala, ko ba su san mace ba, za su ɗauko ta saka a DP nta because wannan macen ta musu kyau, suna admiring ɗin matan. Wannan ma idan har kuka ga ana yin wa'innan abubuwan, to wannan baiwar Allah in har bata fara lesbian ba, tana son ta fara, ko kuma dama can a ciki tana ita 'yan lesbian ce. Za mu je ga na shida. Sannan sai na shida, za ka ga mace ne namiji baya burge ta. Ko da namiji ya zo ya ce yana son ta, ba zai taɓa burge ta ba. Za ka yi ta kiranta a waya ya fi so 10, ba za ta taɓa respond ba. Sannan kuma idan har tana da ƙawa ko wani makusancinta, za ta dinga nuna mishi ba ta son magana maza sai maganan mata. Idan ƙawarta ko ‘yar uwarta ta kawo mata Maganan wani ya ce yana so na, za ta dinga kawo sukan shi, za ta dinga cewa me zaki da wani, wane kaza, wane kaza. Ita kawai magananta mace. Idan har zaki kawo mata kawai maganan wace kaza, ai yau kin ga wacce ta yi kyau, kaza kaza, to wannan maganan take son ku dinga yi. Ba ta son ta gan ku a tare da namiji, ta fi son ko da yaushe ta dinga ganin ku tare da mace. To wannan sign of lesbianism ne. Za mu je ga na bakwai. Na bakwai shine za ka ga social media ta gabaki ɗaya, idan har ka je profile picture ɗinta ko kuma ka je profile friend ɗinta, za ka ga mata mata ne a cikin profile ɗinta. Kuma a cikin friends ɗinta za ka ga ko da da namiji ko wace ɗan uwanta ba ko kuma wanda ta sani, ita kawai mata za ta dinga mu'amala da su ko da a social media. Idan har ta riga ta ga sunanki kawai wacce ne a social media, har ta tura miki friends request. To wannan yana signing na 'yan lesbian ce. Kuna ganin wa'innan abubuwan. To, daga nan zan kawo ƙarshen wannan program ɗina na yau. Ni ce dai taku har kullum, Shamsiya Isa, wanda aka fi sani da Shama. Kamar yadda na saba cewa, ku mana subscribe, ku yi mana comment da like. Na gode. Ni ce taku har kullum,